A yau na zo muku da wani nagartaccen labari kan wani fitaccen abokina mai suna Abdul Fatahu Abdulhadi. Abdul Fatahu dai an haife shi ne a cikin garin Katsina, a yayin da ya fara primary school ɗinsa a nan cikin Rafuka. Abdul Fatahu dai yaro ne mai tunani da hazaƙa a ɓangaren karatu. A yayin da Allah ya maido shi cikin garin Mashi, sai ya ƙara jonawa da primary school ɗin shi a Mashi Model Primary School. To, Abdul Fatahu Abdulhadi dai, kamar yadda kuka sani, yaro ne mai ilimi. A yayin da ya tafi da Mashi, baya fushi da kowa, baya faɗa da kowa, sannan baya rigima da kowa. Daga nan dai har Allah ya bashi iko ya anshi certificate ɗin shi na Demashi. Abdul Fatah Abdulhadi yana da wani abu wai shi zaulaya. Duk abin da zai faɗi kai zaka ɗauka da gaske ne, amma kuma cikin wasa zai faɗe shi. Shi yasa a lokacin idan ya yi magana sai abokan shi su ce duk buge ne. Daga nan ne kuwa sai Allah ya ba abokan shi sa'a suka sa mai suna Ɗan Buge. Daga nan ne fa ainihin sunan shi Abdul Fatahu Abdulhadi ya ɓace ya koma Ɗan Buge. Shi dai ya zama like expert, duk inda ya shiga ana kula shi kuma ana ɗaukaka shi, ana girmama shi. Daga nan ne zan dakata, ku tare mu a na gaba domin ku ji ya za ta kasance da rayuwar wannan bawan Allah.